Alhamdulillahi, ‘yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin karatun littafin Jawahirul Ma'ani na Maulana Shehu Ahmad Tijani, halƙa na biyar, kamar yadda muka saba gabatarwa a wannan makaranta mai albarka. Alhamdulillahi, za mu ci gaba da gabatar da wannan karatu na Jawahirul Ma'ani. Za mu tashi a daidai alfaslus sani. Malam ya ce alfaslus sani, fasali na biyu, fi nash'atihi wa bidayatihi wa mujahadatihi. A cikin tasowar Shehu Tijjani, shine fi nash'atihi, tasowar Shehu Tijjani, wa bidayatihi, da farkon al'amarin Shehu Tijjani, wa mujahadatihi, da irin ƙoƙari da Shehu Tijjani a cikin addini, da zage damtse a cikin addini. Wulida radiyallahu anhu, an haifi Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda, sana kamsina wa mi'a wa alf, shekara ta 1150, sana kamsin wa mi'a wa alf, shekara ta 1150 aka haifa Maulana Shehu Ahmad Tijjani. Alama haddasani huwa bi nafsihi. Shehu Al-Harazimi ya ce kamar yadda shi Shehu Tijjani ya ba da labari da kansa. Wanda ya yi imla'i shiftin wannan littafi shine Sheikh Ali Harazimi Al-Barrada, ɗaya daga cikin manyan kalifofi ne na Shehu Ahmad Tijjani, wanda dukkanin littattafan Shehu Tijjani shine marubucin. Ma'ana Shehu Tijjani na faɗa yana rubutawa. Shehu Tijjani ya rubuta littattafai kamar haka, ma'ana an rubuta wa Shehu Tijjani, ma'ana yana faɗa ana rubuta. In an ce ya rubuta babu laifi, domin isa ce da tumbatsa irin na Shehu Tijjani. Abubuwan da aka rubuta na littattafai ba zama yake ya rubuta ba, sai dai yana faɗa ana rubutawa. Yana faɗa ana rubutawa, kuma saboda cikan ladabi da biyayya na almajiran Shehu. Wannan Shehu Al-Harazimi Barrada shi ne wanda Shehu Tijjani yana faɗa shi kuma yana rubutawa. To littattafan Shehu Tijjani akwai Jawahirul Ma'ani, tabbas littafin Shehu Tijjani ne. Sannan akwai Ahzabun wa Auradun, shi ma littafi ne na Shehu Tijjani. Sannan akwai sharhin Hamziya, Al-Irshadatur Rabbaniya, sharhin Hamziya, shi ma na Shehu Tijjani ne. Ma'ana Shehu Tijjani ke faɗa, shi kuma Shehu Al-Harazimi Barrada yana rubutawa. To Shehu Al-Harazimi Barrada ya ce alama haddasani huwa bi nafsihi, a bisa abin da shi Shehu Tijjani ya bani labari da kansa. Shehu Tijjani ya gaya mini cewa an haife shi shekara ta 1150 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bi Aini Madi, a wani wuri da ake kira Ainu Madi. Ainu Madi yana ainihin ƙasan Algeria ne, amma kamun a raba tsakanin Algeria da Morocco, ana cewa Shehu Tijjani an haife shi a Morocco. To daga baya sai aka zo aka raba, da aka raba sai Morocco ta zama ƙasa ce mai zaman kanta, ana kiranta Morocco, sai kuma aka fitar da wata ƙasa ita kuma ana kiranta Algeria. To yanzu inda ƙabarin Shehu Tijjani ko kuma inda aka haifa Shehu Tijjani baya cikin Morocco, yana cikin Algeria. A cikin Algeria ne Ainu Madi, ma'ana mahaifar Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Bi Aini Madi. Wa hiya baladuhu, nan ne garin Shehu Tijjani. Shine nan ne garin mene Shehu Tijjani. Wa maqarru aslafihi, kuma nan ne ainihin matabbacin makaman Shehu Tijjani yake, matabbacin ainihin rayuwar Shehu Tijjani, inda Shehu Tijjani ya buɗe makaman yaƙi da jahilci, inda Shehu Tijjani ya buɗe ainihin kansakalin yaƙi da jahilci, inda Shehu Tijjani ya buɗe kansakalin haɗuwa ga Allah, a wannan gari ne na mene ne?
Ainu Madi, Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa rahama, radiyallahu anhu. Alama taqaddama fil fasl al-awwal, kamar yadda bayani ya gabata a fasali na farko. Wa huwa awsatul abana li ummihi wa abihi. Shehu Tijjani shine matsakaicin ɗa a wurin babansa da mamansa. Awsatu na tsakiya, ma'ana akwai wanda suke gaba da shi, ma'ana yana da yayyi sannan kuma yana da ƙannai, shi ne na tsakiya. Wal akizu, sannan Shehu Tijjani ya riƙa kullama lahum min al-fakhari wa tanzihi. Shehu Tijjani ya riƙa, ma'ana ya samu duk abin da ƴan uwan shi suke da shi na daga alfahari, na daga cika da girma da daraja, wa tanzihi da kuma tsarkin jiki da tsarkin zuciya. Ma'ana duka wayannan ƴan uwa nashi sai da Shehu Tijjani ya zo ya kere su, ya zama babu tsaran shi a cikinsu, ya wuce su a dukkan komai. Maulana Shehu Ahmad Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda, wa katimatu majdihim, Shehu Tijjani shine cikamakin isansu da girmansu. Duk wani girma da ƴan uwan shi suke da shi, su ma masu girma ne, sai ya zama shine ya zo ya cika duk wani girma a wannan gidan, ya zama kowa ya dawo ƙarƙashin shi. Wa wasiɗatu aqdihim, kuma shine ya zama wasiɗa, ma'ana ya zama na tsakiya wurin ainihin duk wani ƙullin alkhairi nasu. Nasha'a radiyallahu anhu baina abawaihi as-salihaini. Shehu Tijjani ya taso a tsakanin iyayensa guda biyu mutanen kirki, uwa da uba, al-mutaqaddimaini, wanda labarinsu ya gabata. Nash'atan salihatan, tasowa irin tasowa na mutanen kirki, tasowa na ƙwarai. Yu'addibanihi, suna ma Shehu Tijjani ladabi. Wa yurabbiyanihi, suna tarbiyyar Shehu Tijjani. Farubba fi afafin wa siyanatin. Sai aka reni Shehu Tijjani a cikin afafin kamewa ko ifafin kamewa, wa siyanatin da kuma kulawa. Wa tuƙan da tsoron Allah, wa diyanatin da addini. Shehu Tijjani ya taso a cikin kamewa da kulawa da tsoron Allah da kuma addini. Tun zamanin Shehu Tijjani shi mai addini ne, kamar yadda ya zo a cikin Jawahirul Ma'ani da muke karantawa. Wa kana radiyallahu anhu, ya kasance Allah ya ƙara masa yadda, la ya'rifu man nasu ma fihi min al awa'id. Ya kasance mutane ba sa sani daga Shehu Tijjani waɗansu abubuwa waɗanda suke maƙasƙanta. Duk wanda ya san Shehu Tijjani ya san shi da al'amura ne na biyayya ga Allah da kuma kamewa ga dukkan wani abu wanda ɗan adam yake iya guje mai. Dukkan abubuwan Shehu Tijjani za ka samu abubuwa ne na bin Allah, abubuwa ne na bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Na'am. Wala ma nasha'u alaihi min zawa'id. Kana radiyallahu ta'ala anhu madal azmi shadidal hazmi. Maulana Shehu Ahmad Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda, babu wani mutum da zai rayu da Shehu ya ce ya kawo wani abu na cikas ko wani abu na ƙasƙanci a cikin rayuwar Shehu. Duka rayuwarsa rayuwa ce cikin bin Allah. Allah ya ƙara masa yadda Maulana Shehu Ahmad Tijjani. Wa kana radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Allah ya ƙara masa yadda ya kasance mai wata irin yankarkiyar niyya, mai tsananin kuma komawa ga Allah a cikin al'amuransa kullaha min umurihi kullaha, daga cikin kulliha, daga cikin al'amuransa gabaki ɗaya. La yuridu amran illa bada'ahu. Ba wani abu da Shehu Tijjani zai ji yana so a rayuwar shi sai ya fara wannan abun. Wala yatabadda shay'an illa atammahu. Baya fara wani abu kuma Shehu Tijjani sai ya cika shi. Illa atammahu, sai ya cika shi. Wa iza ta'allaqat himmatuhu bi shay' min al-ashya. Idan himman Shehu Tijjani ta haɗu, an gane ko, ta rataya da wani abu daga cikin abubuwa, ka'inan ma kana, ko yaya wannan abin ya kasance, lam yuhanna lahu aishun, rayuwa ba ta mai daɗi. Rayuwa bai mai daɗi. Walam yaqirra lahu qararun, wani matabbaci bai tabbatuwa ga Shehu Tijjani hatta yasilahu wa yujawizahu, har sai ya isa zuwa ga wannan abun kuma ya zo ya wuce wannan abun. Ma'ana duk abin da Shehu Tijjani ya sa gaba na alkhairi, to sai ya ci baya, sai ya ga bayan wannan abun na alkhairi. Wa sami'tuhu yawman, Shehu Ali Harazimi Barrada ya ce na ji Shehu Tijjani wata rana ya ƙulu, yana cewa min ɗaba'i, yana daga ɗabi'ata, anni izabtada'atu shay'an, idan na fara wani abu, la arji anhu, bana dawowa ga barin abun wai in bar shi. A in na fara abu sai na ga ƙarshen shi. Allahu akbar. Wa ma shara'atu fi shay'in, Shehu Tijjani ce bana shiga cikin wani abu illa atamamtuhu, face sai na cika shi taf. Sai ce tajannaha ko tajannuhu himmatuhu ko tajanna himmatuhu ila ma'alil umur. Himmar Shehu Tijjani ta nufi dukkan wani abu mafi ɗaukaka daga cikin al'amura. Shehu Tijjani himmar shi ta kai wannan wurin. Shehu Tijjani himman shi ta tunkari duk wani abu maɗaukaki, nan Shehu Tijjani himmar shi take tunkara, kuma in ya tunkari abin sai ya gama da shi ko menene. Wala yarda bi safsafiha, baya yarda da maƙasƙantan al'amura, bi safsafil umuri kenan. Al'amura maƙasƙanta bai yarda da su. Kana kama ƙila, ya kasance kamar yadda aka faɗa a Ɗawil, a cikin wani baiti da aka tsara akan Shehu Tijjani ala bahar Ɗawil. Idan sarafat nafsi an shay'i lam takun ilaihi biwajhin akar addari taqbalu. Idan raina ta juya ga barin wani abu, lam takun ilaihi biwajhin akar, ba ta ainihin fuskantar wannan abun da wani fuska na daban. Tsawon zamani taqbalu, za ta fuskanci wannan abun. A'a, idan ta riga ta bashi baya, ta riga ta bashi baya kenan, in ji Maulana Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Wato himman Shehu Tijjani idan ta tunkari kowane irin aikin alheri sai ta yanke shi ta gama da shi. Saboda jajircewar shi akan addini da kuma jajircewar shi akan abu. Me wannan bayani yake nuni? Yana nuna cewa duk abin da ka tunkare shi a matsayinka na almajirin Shehu Tijjani, to ka kasance akan abin. Idan ka kasance akan abin, to insha Allahu za ka ci nasarar abin. Kar ka fara abu ka bari. Shi yasa aka ce ɗariƙa in an shige ta ba a fita. Ka dawwama a cikinta. Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa yadda yana cewa wa lazimu lazima zi tariqi biza yunalir ribhu bit tahqiqi. Ku lazimci lazimin wannan ɗariƙa.
Da lazimtar lazimin wannan ɗariƙa ake samun ainihin riba da kuma samun tabbacin haɗuwa da Sayyidina Rasulullahi. Sai Shehu Harazimi Barrada ya ce wa sara lahul ifaf. Shehu Tijjani yana da kamewa. Wa uluwul himma, yana da maɗaukakiyar himma. Kulƙan, ga ɗabi'a masu kyawu wurin Shehu Tijjani. Wa makarimul akhlaqi, ga ɗabi'u na yabawa. Ɗaba'an, ga ɗabi'ar Shehu Tijjani. Wa tahaqquqan, da kuma samun tabbacin haka ga Shehu Tijjani. La yaqirru dirhamu ladaihi, kuɗi baya zama a wurin Shehu Tijjani. Ma'ana la yaqirru dirhamu, dirhami baya tabbata ladaihi a wurin Shehu Tijjani ƙararan, ya samu wani matabbata daga kuɗi ya shigo hannun shi yake rabawa. Aka samu waɗansu maƙaryata wai dan suna so su ɓata Shehu Tijjani, wai suka ce wai Shehu Tijjani wai ya buga jabun kuɗi. To zamanin Shehu Tijjani dirhami ake amfani da shi, ƙarya ne. Babu takardan kuɗi da ake bugawa haka za dirhami. In dai kun san dirhami, to Shehu Tijjani da dirhami suka yi amfani. Shi yasa a cikin Jawahirul Ma'ani babu inda zaka ji an yi maganan takardan kuɗi. Wanda suka ƙirƙiro wannan littafi sun ƙirƙiro ne wannan littafi wai don su ɓata Shehu Tijjani ko kuma su rama waɗansu abubuwa da aka gani a cikin littafin su ba su da hujja. Sai suka ƙirƙiro Shehu Tijjani na buga jabun kuɗi. Wallahi duk duniya babu wanda zai tabbatar maka da cewa Shehu Tijjani ya buga jabun kuɗi ya kawo hujja a cikin littafi. Zamanin Shehu Tijjani da dirhami ake amfani. Dirhami, dirham. Aiwa. Wala yamkusu inda, dirhami baya zama wurin Shehu Tijjani saboda kyauta, saboda bayarwa. Alad dawami, a bisa tsawon zamani, istimraran haka abin ya shuɗe. Kama ƙila basit, kamar yadda aka faɗa a cikin baiti Baharul Basit, la ya'lifu dirhamul madrubu sirratahu lakin yamurru alaiha wa mantiq. Babu wani dirhami ko wani dukiya ko wani kuɗi da yake tsayawa a wurin Shehu Tijjani, daga an samu ake rabawa a ba bayin Allah, saboda ba duniyar bace a gabansu. Sai Shehu Harazimi Barrada sai ya ce wa amma mujahadatu, amma ƙoƙarin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda. Ina ganin kamar mu dakata a nan, tunda kun san karatu ba yawaitawa ake ba saboda masu bibiya. Ba yawaita karatun ake yi ba saboda ɗalibai waɗanda suka nema a sanya musu karatun Jawahirul Ma'ani, to muna yi suna bibiyan mu, kuma sun ce a rinƙa yi musu karatun ta yadda za su rinƙa ɗiban shi kuma suna fahimta insha Allahu rabbi. Allah mun roƙe ka, mun yi tawassali da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan ƙasa tamu Allah ka ba mu zaman lafiya. Wannan gari namu na Kaduna Allah ya ba mu zaman lafiya a ciki. Alfarman shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Insha Allah a cikin kashi a cikin zama na shida insha Allahu rabbi za mu ci gaba daga irin ƙoƙarin Shehu Tijjani da irin dagewar shi insha Allahu rabbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.